Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an ci gaba da muhawara kan wadda zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwan jam'iyyar haɗaka ta ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara Bola Ahmed Tinubu kan harkokin siyasa, Hakim Baba Ahmad, ya yi magana kan Atiku Abubakar. Hakim Baba Ahmad ya ce mafi girman gudumawa da Atiku zai iya bayarwa ga Najeriya ita ce ya janye duk wata niyya ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Hakim Baba Ahmad ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a shirin The Morning Show na tashar talabijin na Arise News a ranar Alhamis 22 ga watan Janairu na 2026. Ya ce Atiku ya yanke shawarar kin tsaya takara a 2027, hakan zai aika da sako mai ƙarfi ga 'yan Najeriya cewa akwai yiwuwar samun sabon tsarin siyasa maimakon ci gaba da maimaita fitattun 'yan siyasa iri ɗaya. Daga cikin dukan waɗannan abubuwa, dole ne a samu wani abu da Atiku da kansa zai iya yi. Ɗaya daga cikinsu shine ya daina cewa dole sai ya sake tsayawa takara, kuma zan bayyana dalilina, in ji Hakim Baba Ahmad. Baba Ahmad ya ƙara da cewa janyewar Atiku daga takara mataki ne da yake ƙarƙashin ikonsa gaba ɗaya, kuma hakan na iya sake fasalin siyasan adawa gabanin babban zaɓe mai zuwa. Duk da roƙonsa ga Atiku ya sake tunani kan takarar shugaban ƙasa, Baba Ahmad ya bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar shine mafi cancanta daga cikin masu neman tiketin jam'iyyar ADC idan aka bi tsarin amfani da delegate. Ya ce gogewarsa, tasirinsa a faɗin ƙasar, ƙarfin tarihinsa da amintattun magoya bayansa sun ba shi fifiko kan sauran masu takara a cikin jam'iyyar ADC. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana da gogewa, yana da tasiri, yana da tsari mafi ƙarfi da magoya baya masu aminci, kuma ya fi fahimtar dabarun siyasa cikin gida na jam'iyyar fiye da sauran. Tiketin ADC a buɗe yake, amma zai yi matuƙar wahala wani ya sami ba tare da Atiku Abubakar ba, in ji Hakim Baba Ahmad. Har ila yau ya soki masu kira da a tanadi tiketin jam'iyyar ga mutum guda, yana mai cewa irin wannan kira ya saɓawa ka'idodin dimokuraɗiyya. Waɗanda ke cewa dole ne a baiwa wani takamaiman mutum tiketin jam'iyyar suna tafiya ne saɓanin tsarin dimokuraɗiyya, in ji Hakim Baba Ahmad. Duk da bayyana irin ƙarfinsa a cikin jam'iyyar, Baba Ahmad ya sake jaddada kira da yake yi wa Atiku da ya haƙura da takarar shugaban ƙasa. Abu mafi muhimmanci da jam'iyyar ADC za ta iya yi, kuma babban sadaukarwa da Atiku zai iya yi wa wannan ƙasa bayan shekaru da ya shafe yana aiki da ƙoƙarin gina dimokuraɗiyya, ita ce yanke shawarar kada ya sake tsaya takarar shugaban ƙasa a 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.